Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu, kuma barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani, ko in ce za mu ba mu shawara akan wasu coins da suke da sauƙi kuma suke da arha. Kuma waɗannan coins ana sa rai insha Allahu nan ba da daɗewa ba za su yi daraja sosai. So waɗannan coins dai wasu coins ne da ake samun su a wannan wallet, ga ta nan, ga sunanta nan a sama, wato Hotbit. Akwai wasu coins guda uku da nake so mu ba mu shawara a ciki. Akwai wani Shiba da kuma Akita da wani sabo, wani Dev. So ina ba mu shawara, ko in ce ina ba wa masu harkar cryptocurrency, wato masu harkar coins, shawara da akan su mallaki waɗannan coins, saboda ana sa rai insha Allahu nan ba da daɗewa ba wannan coins za su yi daraja sosai. Kuma wannan coins suna da bala'in sauƙi, sabida ko da $1 ne da kai, wato 500, za ka iya siyan waɗannan coins. Wannan dai ita ce wallet ɗin da ake siyan waɗannan coins a ciki. Sannan kuma in Allah ya yarda za mu ajiye muku link ɗin wannan wallet, idan akwai mai buƙata zai iya yin rijista. Amma idan mutum ya shiga ya rijista farko, za su iya kai shi direct ta website ɗinsu. Idan mutum ya rijista ta website ɗinsu, sai kuma ya downloading ɗin application ɗin, ya ci gaba da buɗewa ta application. So kamar yadda kuke gani dai, wannan ita ce fuskar wallet ɗin. Idan mutum ya rijista, wannan shine fuskar wallet ɗin. Sannan kuma daga nan sama, kamar yadda kuke gani, gashi nan Hotbit, wato shine sunan wallet ɗin, sunan exchanges ɗin kenan. So mu yanzu bayanin da za mu yi a kai, bayanin yadda mutum zai yi searching ɗin waɗannan coins ɗin ya siye su. Da farko dai a ƙasa, kamar yadda kuke gani, a home muke, wato wannan shine home na wannan wallet ɗin. Ga sunan waɗannan su ne wato currencies, wannan cryptocurrencies ɗin da wato darajarsu ta ƙaru, suka increasing. So waɗannan su ne ga sunan a gefe kamar yadda kuke gani. Waɗannan nan su ne price ɗinsu, nan kuma ga sunan da abun da suka increasing, wato yadda darajarsu ta ƙaru. So idan kuma decrease kake so, waɗanda suka yi ƙasa, ga sunan dai. In ka taɓa decrease ɗin ne project, za ka ga waɗanda kuma sababbi ne. So ba wannan bayanin za mu yi ba a kai. Yanzu bayanin da za mu yi, yadda mutum zai sayi waɗannan sababbin coins da muke magana a kai, wato waɗannan coins da suke da daraja, da suke da sauƙi sosai, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za su yi daraja sosai. To a ƙasa idan kuka kula, ga wani guri nan da aka rubuta home, to wato a home muke. Ga na gaba nan da aka rubuta market, ga shi nan, wannan shine market. Sannan a ƙasa ga wani nan a gaba na tsakiya wanda aka rubuta trade, to shi za mu taɓa. Ga shi nan mun taɓa shi, ya kawo mu nan. So ga wani guri nan da aka rubuta HTB USDT, wato nan kenan. So nan za mu shiga mu searching ɗin waɗannan coins da muke so. Bari mu fara shiga mu gwada mu gani. So ga wani guri nan na search ya buɗe nan kenan. To a nan mutum zai yi searching ɗin coins ɗin da yake so. Bari mu sa a misali, mu sa Shiba ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan, wannan shine na farko da za mu bayani a kansa, wato a cikin guda ukun nan. Idan mutum yana son wannan coins, idan ka sa haka kai searching ɗinsa, kawai sai ka taɓa shi. So ga shi nan zai nuna ma Shiba/USDT, wato idan kana da USDT za ka iya siyan USDT ko da a wata wallet ɗin ne, sai ka dawo da shi nan, ka yi sending ɗinsa ya dawo nan, sai ka siya da USDT, ko kuma ka siyo Tron, saboda da Tron ɗin ya ɗan fi sauƙi. In ka siya Tron ka kawo shi nan, sai ka siya USDT, daga nan sai ka siya Shiba ɗinka da USDT. So wannan kenan na farko. Shi ma ɗayan, kamar yadda muka yi searching ɗin wannan, idan mutum ya shiga nan, ga shi nan ka rubuta Akita, idan bai nuna ma ba, daga hannun damanka nan waɗannan so duka categories ne da suke a ciki. So bari mu taɓa na gaba. Kun ga wannan a muna global select. So in ka taɓa, in bai kawo ma ba, sai ka taɓa global, in bai kawo ma ba, sai ka taɓa growing. So bari mu shiga na biyun mu ga wannan global ɗin. So kun gani, gashi nan Akita a ciki yake. So shi ma idan kana so, kawai da ka taɓa shi, gashi nan zai nuna ma wajen buy Akita ɗin nan, sai ka taɓa.
Idan kana da USDT sai ka siya da shi. Shi ma na ukun BEP ne, shi ma wani sabo ne. Shi ma gashi nan, in bai kama ba ka taɓa global, in bai kama ba ka taɓa growing, shi ma gashi nan kun gani. So waɗannan su ne coins ɗin da nake ba mu shawara akan cewar idan mutum yana harkar coins ko kuma mutum yana sha'awar harkar coins, to da ya daure ya mallaki waɗannan coins, sabida in sha Allahu nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba za su yi daraja sosai. So idan akwai mai buƙatar wani abu da bai gane ba, ko kuma wani ƙarin bayani game da wallet ɗin, ko kuma wani abu da yake so ya sani game da abubuwan nan, wato harkar coins ko kuma akan wannan wallet ɗin, zai iya mana magana a comment, in sha Allahu za mu ba shi amsa. Sannan kuma again za mu ajiye link ɗin wannan wallet ɗin. Idan mutum yana buƙata zai iya bi ta link ɗin ya yi rijista sabida ya mallaki waɗannan coins. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ya daure ya yi mana subscribing. Sannan kuma idan bidiyon nan ya burge ka sai ka yi mana liking, sannan kuma ka tura wa sauran 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Mun gode.